Babban yaro Sultan.
Kaga yaro da mata suke yayi a makarantar.
Kai,
Sai dai bari.
Huta, huta, huta.
Yana
Ya ne, kaga ɗan da mata suke yayi. Ya karatu?
Alhamdulillah.
Babban yaro Sultan. Da aka ya garin ne. Kwana da yawa. Ya makaranta?
Normal.
Kai, gaskiya ka sami wallahi babban.
Ka sami wallahi.
Kai, gaskiya ne wallahi mata kai.
Alhamdulillah.
Wallahi.
A insha Allah.
Yaron yana chilling wallahi.
Hi baby, yes me.
You always late.
Haba baby, abin uzuri mana.
San da su.
Yawwa.
Ai kullum a cikin yi maka uzuri nake tunda dai ina son ka.
To ina sake neman afuwar ki kin biya ta?
To ani baka laifi a wajena.
Haka ne? To a ɗan yi min ɗan murmushi. Baby ta.
A'a, baby, ya ka fito daga lecture ne?
Na fito amma sai tunanin ki nake.
Allah ya sa tunanin na ya baka ka nutsu ka saurari karatu.
Tom, ni ma dai bana ce ba, amma bara in tambayi zuciyata in ji ko. Zuciyata ta ce in faɗa miki na yi abin da ya dace a class.
Gaskiya baby kana da abin dariya. Hello? Zainab, kina ina ne? Kin Ganin ina tare da sahibina wallahi. A dan Allah to ki jira ni, lecture za a shiga. Dan Allah ki taimaka. Yanzu yanzun nan zan zo. Taimaka, ga ni nan. Baby, Lokacin lecture ta yayi, zan tashi in tafi lecture.
Na? Oh shit. Allah ya gani ban su bana son rabuwa da ke.
Baby, ba fa daɗewa zan ba. Iyakaci na 1 hour.
To, ya na iya, amma gaskiya ban so haka ba.
Baby, I'm so sorry. Kai murmushi mana. Ko kai fa. Baby, I love you.
I love you too. Hello? Eh, ga nan zuwa.
Baby, baby, na fito daga lecture. Baby, Me yake faruwa ne?
Na? Amma kin fito daga lecture?
Mm, na fito. Baby, me yake faruwa ne? Na fito daga lecture na ga kana ta tunani.
Baby, to ba komai.
Kai, baby. Akwai dai abin da yake faruwa don ban saba ganin ka a wannan yanayin ba.
Ba haka ba ne, ki dai kawai ki.
Ka gaya min me yake faruwa.
Na ce miki babu komai, mu je kawai.
Baby, me yake faruwa ne? Na ga hankalinka a tashe kuma kamar kana kuka. Kaga ka sa hankalina ni ma wallahi ya tashi. Ka gaya min me yake faruwa.
Baby, tun ina ƙarami mahaifiyarmu ta rasu ta bar mu a wajen mahaifinmu. Babanmu shi ya ɗawainiya da mu, ya sa mu a makaranta muka karatu. Ya sadaukar da abubuwa da yawa a kaina. Ban da abin da zan saka mai a duniyar nan.
Ina jin ka, baby, ci gaba da magana.
Baby, ɗazu bayan kin shiga lecture, mahaifina ya kira ni ya ce in dawo gida, an sa bikina da 'yar gidan abokinsa. To na ji shi cikin farin ciki, hakan ya sa ban iya ce masa komai ba domin ba na son ɓacin ransa ko kaɗan. Yasmin, na so kasancewa da ke har abada a rayuwata, amma dan Allah ina so ki yi haƙuri. Yanzu haka zan koma garinmu don amsa kiran da babana ya min na haɗa aurena da amininsa.
Baby, baby, dan Allah kar ka tafi ka bar ni, baby. Ka san ina son ka.
A matsayina na marubuci kuma darakta, ba ni da wani ruwan sha da ya wuce B4 Table Water. B4 Table Water shine ruwan da nake sha.
B4 Table Water shine muradin.
Yawwa likita, ya mai jikin?
Mai jiki alhamdulillah.
Yawwa, alhamdulillah. Na ce likita, me yake damun yarinyar nan ne?
Eh, alhamdulillah Alhaji Kamal, mun samu nasarar ceto rayuwarta.
To likita.
Kuma alhamdulillah, insha Allahu tana gab da samun lafiya.
To me yake damunta, likita?
Eh, ba wani abu ba ne, damuwa ce ta yi mata yawa a zuciya.
Damuwa?
Eh, idan har ana son rayuwarta, ya kamata a zauna da ita a ji meye abin da yake damunta domin a yi ƙoƙarin samun kwantar mata da hankali, saboda idan ba haka ba zuciyarta tana dab da bugawa.
To yanzu likita, yanzu me abin yi kenan?
Eh, to yanzu abin yi, abin da take da buƙata, tana da buƙatar masu sa ta farin ciki a kusa da ita, domin shine hanyar da za mu bi domin ganin ta fita daga waccan damuwar da take ciki. Sakamakon idan ba haka ba damuwoyi sun mata yawa, amma idan da abokanai na kusa wanda za su ɗan dinga ɗebe mata kewa, suna sa ta nishaɗi, yau da gobe tana ɗan amfani da magungunan ta, in Allah da duk waccan damuwar da take ciki duk za ta manta da ita.
To yanzu dai likita na fuskance ka, yanzu dai in samu kamar ƙawaye haka wanda za su ɗan dinga ɗebe mata kewa kenan.
Musamman ma irin ka san a mata kana samun irin babbar ƙawa aminiya wadda aka taso tun yarinta. In dai da irin waɗannan a haɗa su, don Allah da za ta samu farin ciki yadda ya kamata.
To yanzu in dai haka ne likita, to akwai 'yar gidan ƙanina a Maiduguri, sun shaƙu dama da ita sosai. To in dai haka ne kuwa, in dai ta samu lafiya zan ɗauke ta kuwa in koma da ita can.
Eh, to ai ko in dai haka ne gaskiya is better, ya kamata a ɗauke ta a kai ta can ɗin a haɗa su da su. Don hakan shine zai fi samun mata da farin ciki.
To shikenan
da walwala da jin daɗi, kuma Allah da za ga ta dawo normal, duk wacce damuwar da take ciki duk ta fita daga cikin.
To in Allah ya yarda ko zan yi ƙoƙarin haka yanzu. To amma likita, yanzu yaushe zaka sallame mu?
Eh, ina ganin insha Allah ma by tomorrow.
Gobe in Allah ya
yarda ta samu sauƙi, tunda jikin nata dai gaskiya alhamdulillah, na ga yanzu kullum ana ƙara samun ci gaba.
To shikenan.
Sannan akwai wasu magunguna da zan rubuta, idan na koma office sai ka zo karɓa, sai a je sai a samo mata su.
To likita, na gode likita, na gode likita, na gode, Allah saka da alheri, bara ki ga ciki.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Yawwa, to shi.
Yawwa, na'am Alhaji Suleiman. Wallahi alhamdulillah, na ga kaya sun sauka Alhaji Suleiman. Eh, na gode, na gode Alhaji Suleiman. Yanzu ma akwai miliyan 12 zan turo ma. Yawwa, Yasmin ke zo mana. To Alhaji Suleiman, ba matsala. Yawwa, na gode Alhaji Suleiman, sai na kirawo ka. Yawwa Yasmin. Kina ji? Dama ina so zan same ki in gaya miki. Mun gama magana da kawunki na Maiduguri. Za ki koma can da zama wurinsa. Yawwa, za ki koma can gurin su yi wannan, za ki koma can da zama a wurinsa. Yawwa Yasmin, a ciki je, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Inna lillahi, ina wayata? Ina na yadda wayata ne? Hasbiyallahu. Ha, bari in koma in duba. Malam, yanzu na biyo hanyar nan na yadda waya, dan Allah ko ka ganta? Malam, ko baka magana ne?
Wannan ce?
Eh, ita ce, alhamdulillah kai.
Wayyo Allah, na gode malam da. Gaskiya na gode, Allah saka maka da alheri.
Amin, ni ma na gode sosai. Wai a nan layin kike kuwa?
Ni 'yar Kano ce, na zo dai nan Maiduguri ne gidan ƙanin babana.
Gaskiya kam gashi nan kin yi kama da ƴar Kanan ma kuwa.
A'a, Kanawa har kama gare su?
A kama ce da su sosai saboda suna da surutu.
Kai dai malam ka ce kawai dai na cika ka da surutu ban gaya maka sunana ba. To sunana Yasmin, kai fa ya sunan?
Ni Sunana Abubakar Sadiq.
Kai, babban suna. Gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kai, Abubakar Sadiq.
Ni kaina na ji daɗin haɗuwa da ke. Yanzu kuwa zan iya samun lambar wayar ki kuwa?
Me zai hana?
To bari in fito da wayar ta sai ki ba.
To shikenan.
Ina sauraron ki.
Sa 090 330 16.
Na sa.
Ban yi tunanin za ka zo ba fa.
To idan ba a son zuwan na ba sai na koma ba.
A ni na isa.
To ai abu ne a duhu, ban san zuciyar taki ba.
Idan ka shiga cikin zuciyar tawa ai babu kowa a ciki sai kai.
Idan na fahimta ke ma kina so na kenan. Ko ba kya so na ne?
Ina son ka mana.
Ki buɗe fuska na gani mana.
Shikenan yanzu mutumin ka fara soyayya.
Ai ke ni kaina ban san lokacin da na fara soyayya da Yasmin ba. Ni yanzu gani wallahi gani nake ni in dai ba ita ba, ba wata mace da nake gani nake jin daɗi a raina.
Sai dai kawai ka fara soyayya shi yasa kake tunanin haka, amma wallahi ka ba hankali dan matan zamanin nan ba wani tabbas ne da su ba. Ka ba hankali.
Ai Yasmin ta daban ce a cikin mata, saboda ita ɗin dai ita tawa ce ni kaɗai.
Ai shikenan za mu gani yanzu yaushe za ka kai ni wajen ta yi mu gaisa.
Ai sai ya fara ganinta sannan kuma zan kai ku ku ganta.
Dama ya dawo daga Abuja ne?
Mun dai waya da shi, ya ce min ya taho, amma dai zuwa gobe insha Allah zai ƙaraso.
To Allah ya kai mu goben sai mu je mu ganta ko?
Amin dai. Yasmin baby na.
Ka fara kenan.
A'a, ban fara ba dai, amma yanzu zan fara.
To ai shi kenan, ya su mama, ya gida?
Duk suna lafiya ma, sun ce na gaida ke.
Au, su mama duk sun san ni kenan.
Kowa ya san labarin ki, kawai yanzu ganin ki ne ya rage, shi ma wannan lokaci muke jira kawai.
Yanzu yaushe zaka kai ni mu gaisa da su mama?
Sai mun yi aure za su ganki.
To Allah ya nuna mana ranar.
Amin dai. Gobe yayana zai zo ku gaisa.
Shikenan, Allah ya kawo shi lafiya.
Amin dai.
Yawa Sadiq, ina jin ka.
Dama baban, maganar auren mu ce da Yasmin, mun fahimci juna ne da ita, to shine ta bani damar in tura gidansu, shine nace bari in zo in same ka da magana.
To shikenan Sadiq, alhamdulillah. Dama na so a ce ɗan uwanka ya riga ka yin aure. Amma tunda haka ce mafi alheri, Allah ya tabbatar mana da alheri. Zan je samu baffanka mu ji yadda za mu yi da shi saboda da a san yadda za a yi da maganar.
Shikenan baba, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara nisan kwana.
Amin Sadiq, na gode, Allah saka ma da alheri.
Mun yi waya da yayan, ya ce ya to dan ya wuce Kano ma yanzu.
Ah, na ji daɗin wannan magana taka. Allah ya kawo su lafiya. Allah ya kawo su lafiya, kai kuma Allah ya ma albarka.
To amin baba, bari in ɗan shiga ciki.
To shikenan Sadiq.
Baby, har kun ƙaraso kenan.
Wallahi baby, har mun ƙaraso.
To ya kuke, ya gida, ya su mama, duk kowa yana nan lafiya?
Kowa yana nan lafiya ƙalau. Yaya, ga Yasmin ta fito, ku gaisa da ita mana.
Yasmin.
Sultan.
Yaya, wai dama kun san juna ne da ita? Yasmin, dama kin san yayana ne?
Sultan, daman zan sake ganin ka a duniya.
Yaya, wai me yake faruwa ne ne? Ka yi min bayani.
Da farko dai sunana Abdul Skepta, ni ne marubuci kuma ni ne darakta cikin wannan fim ɗin. ‘Yan uwa wani fim ne nan da muka yi part 1, so ba mu da tabbacin za mu yi part 2 kuma sai daga baya yanayin karɓuwar da na ɗaya yayi muka yi deciding to bari mu
Abin yana tafiya cikin salo.
To ta samu mahaifinta ta yi masa bayani idan ana yi ma Hausar da yi a
Ina zuwa gida, ina zuwa sai muka samu akasi domin kuwa ita an siya matar da babana ya zaɓa min, ita ma tana da wanda take so. To ta samu Kana ji, to ta samu mahaifinta ta yi masa magana, Sadiq, to ta samu mahaifinta.
Promoting before. Ta ɗaga murya. A ɗage take ko? Sabinus.
Yawwa, za mu so mu ji sunanka mai gida.
Eh to, kamar yadda kuka sani, sunana Sadiq Asisport.
To yanzu ga kana a cikin shirin 'Yan Uwa, wani role kake amfani da shi?
Eh, ina taka role ɗin Sultan, saurayin Yasmin.
Ok, dama kana yin fim ne ko kuma kawai dai?
Eh to, a baya dai na taɓa ɗaukan wani season guda ɗaya, amma daga shi ban sake yi ba, sai dai harkan waƙa, comedy, something like shine. Sai kuma ga mu a cikin wannan sabon season na 'Yan Uwa. To da yake ma da farko mu san season ba ne, sai da muka zo muka tabbatar da abin fim ne. Mun ɗauka ƙaramin shooting ne kamar namu, like comedy, something like, kuma sai daga baya muka ga abin babba ne, muka ce to masha Allah muka shiga.
Kana da mata?
'Yan Uwa is the one of the movie that I love it. I love everything in the movie. I love the crew, actors, and everything.
Action! Cut, cut. Ai ba ɗaya na farko ba.
Kai dai kawai mutumin ka fara soyayya. Ai shine abu. Shikenan mutumin ka fara soyayya. Wannan ana kiransa da namba kawai a sata play mu.
Ni kaina ban san lokacin da na fara soyayya ba da Yasmin.
Sai dai kawai dan dai double magana.
Yaya, ga Yasmin, ga yaya na, ku gaisa da shi.
Action. Malam, yanzu ya sunanka?
Yawwa, to ni dai da farko dai sunana Falalu. Yawwa.
Wanne role kake taka a cikin wannan shirin?
Ni role ɗin da nake taka shine na ƙanin Sultan, wato yayana kenan.
To ya sunanka a cikin shirin?
Yawwa, ni sunana Sadiq Abubakar Sadiq.
Dama kana yin harkar fim ne ko kuma nan ka fara?
A to da dai zan ce na ɗan fara taɓa dai, to ana ɗan yin dai haka irin comedies ɗin nan dai, abubuwan dai da ba a rasa ba. To kuma dai tunda ana tare kusan gari ɗaya, kuma sai harkar ta koma muke yi tare da su.
Mutane sun san kana ƙinƙina, amma yanzu kuma gashi kana maganar karau ba ƙinƙina.
Eh, to role ɗin ne izo a mazaunin dole sai na yi ƙinƙina, shine dalilin da isa na yi ƙinƙina, amma ni magana ta normal take.
Dama ka iya ƙinƙina ne ko kuma kana yin ta ne?
A ai ni bana ƙinƙina gaskiya dai, zuwa ta yanzu na yi.
Ko za ka iya gwada musu?
To wai gwada zan yanzu ni ma?
Eh, sai kai fans ɗinka godiya da ƙinƙina.
To fans ina yi matuƙar godiya da irin wannan abu da kuke yi mana.
A je a muku like da subscribe.
Yauwa, a je a yi mana liking da subscribe. Yauwa, masu na bar kula fiya.
Tun daga farkon labarai, labari ne wanda ake so, ana so a samu ƙwararrun artist ɗin da za su hau labarin. So kuma na yi deciding, na ga in na sa wannan, wataƙila shi ba zai bada abin da yake so ba. So shi yasa na yi contacting ɗin wasu artist ɗin, su ma su zo su hau fim ɗin dai mu ga basirarsu. To kuma alhamdulillah, cikin ikon Allah sun mana abu yadda muke so. So babu abin da zan ce ma Allah sai godiya. Shooting ɗin fim ɗin ya ɗauke mu 1 to 3 months muna shoot.
Ni suna na Abba Love.
Bakwai.
Eh to, a gaskiya ni na fito ne a matsayin abokin Sultan dai haka a cikin makaranta, domin ka san shi Sultan mutum ne na mutane, kuma gaskiya yaro ne da ba ruwansa, kuma ka san ita rayuwa tana tafiya da zamani, abin da zamani ke yi sai ga mutane shi suke abun nan. To yaro tunda yana kolawa kuma rayuwa ce ta tafiya, kuma fim ya tafi, kowa yana buƙatar sa, to ai kaga mu masha Allah.
Akwai raɗe-raɗi da ake cewa da kai za ka hau ma matsayin, kai za ka fito a matsayin Sultan a cikin fim, sai kuma daraktan ya ce wai ka yi ƙarami. Shin gaskiya ne?
Eh, gaskiya ne. A zahiri wannan fim ɗin tun kafin a zo kan wannan gabas kusan a kaina aka ɗan shirya shi. To amma sakamakon ka san dai yanayi haka dai, kowa dai da yadda dai yanayin jikinsa yake, to kuma da aka ɗan gwada ɗan abun nan ɗin aka ga ba zai abun nan ba, to kuma sai aka ɗan sallama, in Allah ya kawo ni wanda zai daidai da namu, to mu ma sai mu hau insha Allah.
Amma bayan an cire ka an maida shi wanda ya hau role ɗin Sultan, baka ji wani abu a zuciyarka ko kishi
A haba, ai ba wani abu, Sultan ai abokina ne, ko ba ta dalilin fim ba ai nawa ne, muna tare kuma ma'aikatan mu ɗaya. Ai duk wannan ba wani abu ba ne, wataran ni ma zan taka na wani, wataran kuma wani zai taka nawa, haka bayani yake.
Kana da ra'ayin sake fitowa a wasu fina-finan ko daga wannan ya gamsu da
A haba, ai babu wani abu, mu duk fim ɗin da zai zo kuma za a kawo mana abu nan ɗan samu muddin mun je mun hau mun ga abun yayi, lokaci yayi kuma komai ya tafi a daidai, ai a shirye muke da mu Hausa.
Wane fatan alkhairi za ka yi wa masoya?
Ya gaskiya ina musu fatan alkhairi, kowa da kowa yana murna, kuma abin da nake so su gane, dole sai da su za mu ci gaba. A ci gaba da yi mana abubuwa, a ci gaba da yi mana da abin da ya dace, a ci gaba da yi mana addu'a. Addu'a shine abin da muke buƙata. Alhamdulillah.
Allah. To yanzu me zan da ita? Kai baka ga ba. Aha, gidan zaman gida a kada fa ka mai da ni. Ne da ita tana unguwa da sauƙi.
Mota ce ba kana haka za ta fita kana kaɗe abu.
Ai shi ne.
Allah ya ji kan marigayi, lokacin da muka zo shooting din mai tafiya. Ana sa iya karɓa ya haka. Allah min yi rashi.
Kai.
Ji kan ka mana. Ni a ci. Kai kuma aka zo scene ɗin da za a watsa maka ruwa.
Jika ne da
sanyi.
Ta jike ne.
Rayuwa. Allah ku. Action.
Sadiq, first, faɗa min ƙarshen nan.
Wallahi na so
Lokacin da muna makaranta a ƙarshe.
Faɗo zaki.
A dai faɗa ma farkon. Kawai a faɗa mar farkon.
Lokacin da ina makaranta a Kano muka haɗu da Yasmin, muka fara soyayya har mun yi wa junan mu alƙawarin aure, amma daga baya muka rabu. Wallahi na so.
Ai ci gaba ne yanzu nan.
Kai za ka yi magana. Hannunka yana kai.
Rolling, action. Malam, me sunanka?
Eh, sunana dai kamar yadda aka fi sani na, sunana DJ Daddy.
Wanne role kake taka a cikin wannan shirin?
A cikin wannan shirin ina taka role ɗin, na fito a matsayin abokin Sadiq, wato Mufid kenan.
Me silar ka shiga cikin wannan shirin?
Eh, silata dai gaskiya banda ba wai ina da interest ne akai ba, muna yin wani short comedies ne haka. Ni da wani abokin aiki na. To a makotan garin mu haka akwai wani director Abdul. Shine da sakamakon yana ganin aikin mutum da aikin mu yana tafiya, alhamdulillah yana trending. Ya gani ya mana magana cewa akwai wani role da yake so za a dan bamu haka. To mu da muka zo mun zata ma duk irin aikin mu ne, sai muka ga ai ashe suna yin season film ne haka. Kawai dai mu ma aka dan bamu role muka shiga muka fara yi.
To dama ka taɓa yin harkar fim ne?
A ni ban taɓa yin harkar fim ba.
Tabba Alhaji.
Ai shi yasa na faɗa mishi na ce masa da ya bashi.
Shooting ɗin fim ɗin ya ɗauke mu 1 to 3 months muna shooting. Mun yi sa a different location, mun yi sa a garuruwa da dama. Mu fara a nan, mu zo nan mu ɗauka, mu tafi can, mu zo nan, haka dai har Allah ya sa muka kammala fim ɗin. Gaskiya fim ɗin nan ya ci mun kuɗi sosai, sabida kuɗin da ya ci, kuɗin da part 1 ya ci, bai ci part 2, bai ci shi ba, tunda part 1 irin mun yi labarin ya gini ne a ƙauye, so wannan kuma ya gini ne a alƙarya. Sannan kuma irin labarin ba a guri ɗaya aka yi shi ba, za ka je can, za ka je can, za ka dawo nan, ka koma can, duk irin wannan abubuwan ya sa transport da waye haka dai, abin da za a ci dai haka. To fim ɗin ya wannan. Sannan ga payment ɗin artist duka. Fim ɗin ya zo da waƙa, amma actors ɗin sun yi rejecting ɗin hawa waƙa, ba su son su hawa waƙa. To haka dai sai muka mai da su dai, amma za ku fuskanta akwai soundtrack, irin soundtrack haka, background score, BGM da sauransu dai haka. So part 1 an yi using ɗin soundtrack, mun an mana soundtrack and soundtrack ɗin ya sa fim ɗin ya karɓu. So da muka dawo part 2 sai muka ga ai why not da mu sake sabon soundtrack ko background music haka. So mu ɗauki na part 1, in ya so yin editing ɗin shi zamu sai mu dawo da shi part 2 kenan. Tunda soundtrack ɗin part 1 ya taimaka wa fim ɗin da ya samu karɓuwa a gurin mutane. Sannan da farko lokacin muka yi na ɗaya kamar abin ba zai karɓu ba dai haka. To daga ƙarshe kuma fim ɗin ya karɓu dai, mun samu viewers sosai. So wani abu kuma da yake ƙara ban mamaki shine irin bayan an gama kasuwar fim ɗin haka ma mun ma fara shirin ƙoƙarin yin part 2 ɗin nan.
Ƙauna ta shige ni, karkace mini za ka bar ni. Mai nisa ba a gani na ko an haura tsani. Yadda na so ka so ni ko gida ma na yi bayani. Bani da